Limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan gidan talabijin na ARTV, Malam Sheikh Aliyu Ahmad Abdullahi ya ja hankalin al'ummar musulmai kan haramcin kashe ko zubar da jinin ɗan uwa musulmi ba tare da wani ingancin haƙƙi na shari'a ba. Malam Aliyu ya yi wannan gargaɗi ne yayin huɗubar Juma'a, inda ya bayyana cewa rayuwar ɗan adam tana da matuƙar girma a wajen Allah, kuma duk wanda ya tauye ta ba tare da dalili na shari'a ba, ya aikata babban zunubi.
Mu guji kashe 'yan uwan musulmai, zub da jininsu, kisa na gila ba tare da ainihin haƙƙi ba. Wannan kisa na gila na daga cikin manya-manyan zunubai wanda Ubangiji ya narkon azaba ga dukkan wanda ya wannan. Allah ce wanda ya kashe mumini da gangan, da gangan, gana ba laifi kenan, to sakamakonsa shine wutar jahannama, kuma zai dawwama cikin wutar jahannama, kuma Allah zai yi fushi da shi, Allah zai tsine masa, kuma Allah subhanahu wataala ya yi masa tanadin wata azaba mai wani irin girman da Allah ya san wannan girma. Sannan manzo Allah yana gaya mana lalle kashe mumini ɗaya girman zunubinsa a gun Allah ya fi tsanani da ainihin gushewar ainihin duniya gaba ɗaya. Wana da kashe ran mumini guda ɗaya a gun Allah, to kashe shi girmansa ya fi girman ainihin wato gaba ɗaya wato gushewar duniya. Ka koma da dukkan wani zunubai nasa da ya yi, to fa yana kanka, kai ne za ka ɗauke su ran alkiyama. Gashi kuma kana cikin wannan tsinuwa da fushi da ainihin nisantar rahama ta Allah. Kuma ka sani baka da wani aiki da zai tsamo ka daga wannan bala'i matsananci da ka jefa kanka. In ma kana da aikin, to wannan aikin Allah ba zai karɓe shi ba. Saboda haka kai ba ma musulmi ba, kafirin amana ma wanda aka kulla amana da shi ba zai musulunta ba, amma ba zai cuce mu ba, ba zai da a cuce mu ba, kuma duk shekara zai ba da jizya. To wannan ma annabi ce duk wanda ya kashe wannan kafirin amana to ba zai ainihin ƙarshen aljanna ba.
A cikin huɗubar tasa malamin ya ƙara da cewa musulmai su kasance masu tsoron Allah a dukkan al'amuransu, su guji tashin hankali tare da ƙarfafa zumunci da juna. Ya ce addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya, tausayi da kiyaye mutuncin rayuwar bil'adama.
Musulunci ya kare masa jininsa, Musulunci ya kare masa mutuncinsa, Musulunci ya kare masa ainihin wato dukiyarsa. Don mutumin da ya wannan kalma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda yan uwa mu kiyaye, mu yi ƙoƙarin mu akan kan mu nisanci wannan ainihin ɗabi'a, mu kuma ƙoƙarin ainihin yan uwan musulmi da ƴaƴayenmu, don Allah ce ya ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalinku shiga wuta. Shi ko kullum Allah yana cewa su mumine yan uwan juna ne. To mu yi ƙoƙari wannan fi'ala mu nisance ta domin kada ya kasance mun ainihin shiga cikin wani abu. Idan ka zama kuma kana daga cikin ainihin waɗanda suka sunnanta wannan abun, to za ka jefa kanka ainihin sahun irin su ƙabilu. Don manzo Allah yake cewa babu wata rai da za a kashe ta hanyar zalunci face sai an ba wa ɗan Annabi Adamu lada cikakke na zunubi na wannan abin da ya aikata, domin shi ya sunnanta wannan ainihin wato kisan kai.
Malam Aliyu ya kuma shawarci musulmai da su rinƙa so wa 'yan uwansu abin da suke so wa kansu, domin haka ne ginshiƙin kyakkyawar mu'amala da samun yardar Allah a duniya da lahira. MGR Broadcast ta rawaito cewa huɗubar ta samu karɓuwa sosai daga jama'ar masallacin, inda da dama suka bayyana fatan irin waɗannan wa'azozin za su taimaka wajen rage tashin hankali a cikin al'umma. Ci gaba da bin MGR Broadcast don samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.